Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Dan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.
Khadija, ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu.
Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba koda.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka yi kunu.
Ni idan na ga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki, kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in na ga abin da zai cutar da shi in dakatar ba. Ismail, ni zaka mara?
An mare ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga, ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimina da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka?
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Wayyo duniya, shirin cikinta yana da Ka bayar da shi yake bibiyar ka ka sha wuya. Shari ɗan aike ne mai yinsa yake daɗa bibiya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Na shiga damuwa ta sa ina yin kukan zuciya. Ruɗani yayi yawa an shiga tsakanina da mahaifiya. Kuka yau ni nake masu hawaye zuba a idaniya. Matata haƙuri komai farko ƙarshe na nan zuwa. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Shi san duniya asalinsa ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya ke sa faɗa a gida ba lafiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa mutane kauce gaskiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya.
Na ji saƙon ka Mansur. Da ka je ka haɗa ni da kawunka ko? To ya zama dole kai abin da nake so.
Mummy, dan girman Allah ki haƙuri, wallahi wallahi.
Ta lafiya mun baki munafukar banza munafukar wofi. Yau alƙadarin ki ya zo ƙarshe, ko kina so ko ba kya so sai kin bar gidan nan.
Momi dan Allah, ki haƙuri. Ina son Khadija, ba zan iya rabuwa da ita.
Mansur, za ka sake ta ko sai ranka ya ɓaci.
Momi, ki haƙuri. Wallahi ban shirya rabuwa da ita ba.
Haka ne, na fahimci inda ka sa gaba. To bari ka jin gaya maka. Zaɓi biyu na baka. Ko dai ni ko ita. Idan ita ka zaɓa, ga ka gata. Tashi ku tafi. Tashi ka fice ka bani guri daga gidan nan. Babu ni babu kai har abada. Ka ji na gaya maka.
Khadija, na sake ki.
Makirci bai ba, cin amana ba, ɗabi'ar zuci ta kowa ta daban ce.
In ba Hajara in tambaye ki mana.
Ɗabi'ar
Ko da a ce kin ji labarin malami tun da ya tafi, ban samu labarin sa ba, shi sa na ce bari in tambaye ki. In ji ko ke kin ji labari ya sauka lafiya?
Da yake ni ke a wani gurin kike ba a gida ɗaya muke ba. Ya za in san labarinsa? Ko malam ɗin a ƙuguna nake yawo da shi, da har zan san labarinsa. Duk fa muna tare a gida ɗaya.
Haba Hajara. Daga tambaya kamar daman jira na kike? Dan gani namijin mu ɗaya da ni da ke dan na tambaye ki labarinsa kuma sai ya zama tashin hankali?
Talatu kenan. Ni fa bana son harkar munafuncin nan naki. Na fa daɗe da sanin halinki. Wallahi ki kiyaye ni, in ba haka ba wallahi su yi ne maganinki. Bar ganin malam baya nan.
Allah ya baki haƙuri, ni ba zo miki da tashin hankali ba, da nasiha na zo miki. Allah ya baki haƙuri, ba za ki yi min abin nan da kika saba ba.
Amin. Ai dama haka kika so ko dan kin ga na zo ƙofar ɗakin ki na zauna.
To ba wani abu ne isa na zo ƙofar ɗakin ki na zauna ba, wai na yan nasiha na tuna ta malam. Shi isa na zo na zauna. To za ki buwaye ni, ki bani da kwakin da na jiƙa na sha da safe.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce
To ai ni ba zan biye miki ba. Ba zan biye miki ba, Allah ya baki haƙuri na ce. Tunda na ce miki Allah ya baki haƙuri ba shikenan ba, kuma ai magana ta ƙare.
In ban da masifa da bala'i, Talatu, da ba kya ƙaunar zaman lafiya a gidan nan. Duk wani kutukutun munafunci kin san shi, ba za a barka da abin da ike damun ka ba sai kin yi tsungule-tsungulen masifa. To ya ƙare miki a kanki, laqad ja'akum da la'ilafi.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce.
Girkin ya dahu ne ko bai dahu? Bari in ɗauki waya in kira yaya in ji. Na'am yaya. Ya na lafiya ko yaya? Ba lafiya ba ne. Yaya komai ya ƙare min, komai da ka sani na rasa yacce zan yi. Ɗan abubuwan da nake yi shi ma ba gaba ɗaya komai ya kulle yaya. Shi kuma gashi magajin baya fita, ko da yaushe yana ƙofar gida, ba inda yake zuwa, ni nake yin komai yaya. Wallahi yaya ba abin da yake, in ya fita kawai ƙofar gida yake zuwa, sai dai ya dawo cikin gida ya ce min in an gama ya zauna ya ci. Yaya to yaya kuɗi nake so ko na jari ne in ƙara ɗaurawa inda na tsaya. To shikenan yaya, na gode. Bari zan tura maka yanzun nan.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce
Ai shikenan yanzu bari in duba girkin nan, in ya ƙarasa in sauke shi kawai.
Wani na da butulci, wani na da mutunci, wani sai shashanci, ɗabi'a tasa daban ce. Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce
Assalamu alaikum.
Eh.
Ka huta mai gida, ka huta.
Ya aka yi?
Gida akwai fa matsala fa.
Ya aka yi?
Akwai wani yaro Mandela da aka ba shi aiki, ya kasa aiki saboda ya sa wasa. Hakan ne ya sa aka ce in zo in same ka saboda an san aikinka ba wasa. Saboda aikin so ake ya kacame, tai wari kowa ya ji.
Wani irin aiki ne? Sannan ya kake so a yi?
Eh, aika-aika ake so a yi a gidan.
In an kawo min aiki, kisa nake.
Eh.
Sannan ba a sa wani aiki. Sannan a dawo mun da aiki. Aikin me?
Gidan ake so a shiga. Mata ake so a yi mata kaca-kaca. Saboda shi an tura sa amma ya kasa aiki.
Zan ma aiki. Amma akwai sharaɗi.
To.
In na je aiki, dole zan kashe ta. Duk wanda ya ce zai mun tsiwa na kashe shi.
Ba za ta kai da haka ba oga, a huta.
Yanzu tunda na gama girkin nan bari in samu in ɗan miƙe zuwa nan da azahar in tashi in ci gaba da abubuwan da zan yi.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce.
500,000. To yaya ni ina zan kai wa'innan kuɗaɗen haka 500,000? Kai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu bari in ga me ya kamata na yi da kuɗin nan. Kai, bari ba magaji ba, don magaji tunda na ji ya fara ishin ishin ɗin nan zai iya zuwa je ya auren nan da kuɗin nan. Amma yanzu ko bari in ɗaura jarin kayan abinci tunda yanzu yunwa ake yi, nan da nan zai ƙare. Jarin kayan abinci, amma yanzu farko bari in fara biyan bashi. Zan biya bashin kuɗin maman Kairat, Talatu da dai sauransu, na san 70 zai mutu.
Sa'annan ɗauki ₦100,000 in je in siya kayan kwalliya a tamfa suwa in kai gurin ɗinki ne ma in fito yacce ake fitowa. Kai gaskiya ya Allah maka albarka. Na gode sosai. Ina godiya. Kai na ji daɗi. Yau wato bari amma da farko bari in kira ta ne mutum da kin ga abokin magaji ne ya ɗan bani shawara in yi ne ko kar in yi. Kin ga itimis bari dai in kira shi.
Uwar gulma haƙuri ya zamo kima marashi na sayayi wauta.
Wa alaikum salam. Tanimu.
Kogin ciki sai
Lafiya ƙalau wallahi. Alhamdulillah. Kai kana da ban dariya wai amarya. Eh to amma yanzu kana ina? Oke kana majalisa? To da Allah ka taho mana gida, ina gida, ina so za mu ɗan yi wani magana da kai ne. To shikenan ba damuwa. To sai ka ƙara so, na gode sosai. Tanimu, Tanimu.
Yanzu Mariya, kina ganin har ma gama maganar da za mu yi ta sirri da ke a ce mai gidanki bai dawo ba?
Insha Allah har za mu gama maganar da za mu yi da kai.
Sha'a.
Magaji bai shiga gidan nan ba.
Kenan kin san dan banzan ki. Yawwa, kai in zo ni ba abin nan ba abin nan.
A sai dai ka san halin mutumin naka.
A na sani, na sani wa dan banzan ki.
Malam Tanimu, dama na zo ne in nemi in na kira ka ne saboda mu wata shawara tare da kai, in nemi shawararka.
Me ya faru? Gaya mu.
Ina yayin nawa da yake mai gurin.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi in gaya maka ɗazu ne muka yi waya da shi. Ya ji ina ta kuka ina ta kuka, yake ce min me yake faruwa, na ce mishi gashi gashi. Yake cewa to kar in damu in sa mishi account number. Ai ko na saka mishi canjin kaɗan kawai na ga 500,000.
Kai? 500?
Wallahi.
Amma wannan bayan Allah Allah saka masa alkhairi.
Amin.
Wai ta hi goyon du?
Wallahi.
Ai ke garau da ke.
Sai dai kai ka bari ma
da ne kike da buƙata, shawara kike buƙata a guri na ko ku da ya zai?
To dama akwai ɗan wasu bashishshika da ake ɗan bi na, ka gane? Irin dai wanda dai ba za a rasa ba ta cikin gida.
Ƙwarai kuwa.
To na san dubu duk dai bashikan ba za su wuce ₦70,000 ba.
Na'am.
To zan ciccire in bibbiya musu.
Na'am.
Sai kuma in ɗauki ₦100,000 a ciki. In ɗan siya kayan kwalliya da ɗan mayamaye da ɗan sutura ɗan canza ni ma in fito yadda mutane suke fitowa.
Ta kwana gidan sauƙi.
To.
A cikin 500 aka cire 70, ai kuɗin na gaga ai ba su ragu ba.
To.
Abin da nake so da ke. Ni masoyinki ne. Ki fahimta duk wani abu na ci gaban ki ina so.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Abin da za a yi tunda dai wannan kuɗi sun samu. Ki shirya kurin mu tafi Abuja. Mu je mu buhi sai kuɗin sun kare mu dawo.
Malam Tanimu.
Kuwa. Akwai gidan drama a can. Can kin kalli wancan afto ɗin, ki kalli wancan afto ɗin.
Matsala gashi yarinya tana kwance ba ta da lafiya. Kin cuce ni.
Ka yi haƙuri yaya. Wallahi ban yi tunanin furuci na zai janyo wani abu ba.
Amma kuma ai na ga kowane ɗan adam yana da kalar tashi ƙaddarar. Kuma duk abin da muke yi ba muna yi ne saboda mu ba, muna yi ne saboda kai.
Amma alaikum salam. Ok, za mu yi zuwa?
Ni ba na kira ka.
Haka ne, Mariya, in dai maganar haka ne, abin da ya kamata ki kawai ki tafi wancan kasuwar, ba mu sunanta. Can inda ake kai mutane wanda ya rasa kwakwalwarsa. Da wannan kuɗin in kika haɗa su, kar ki kuskura, amma kar ki saki, kar ki kuskure ki ɗauki kuɗi har 500,000 ki danƙa wannan mijin naki. Billahi la ilaha illa ba kuɗin ba shi zaki gani.
Malam Tanimu, hauka nake da shi, zan ɗauki kuɗin ba magaji?
In kin san hanyar da wanau.
Shikenan Malam Tanimu. Yanzu dai tun da na gaya maka ga abin da zan yi kuma ka riga da ka amince, ka ce eh akwai mafita a yi haka ɗin. To ba damuwa, hakan za a zo a yi.
Shikenan.
Insha Allah.
Ni zan koma.
To shikenan Malam Tanimu.
Ciki kuma sai ki kira ni.
To shikenan.
Sai mu ji ya za a yi.
Na gode.
Yawwa, amma a ci gaba da haƙuri.
Ba damuwa.
A ci gaba da haƙuri.
Insha
Kin san mutumin na dole sai da haƙuri. Dole sai da haƙuri. Yanzu in shi ne samu annan maƙudan kuɗin, billahi la ilaha illa huwa, ni da ke duk ba za mu sani.
A yanzu da a ce ma ya san da wannan kuɗin na ɗauka na bashi, ai shikenan ya samu ta kaiwa. To ba damuwa. Ka ɗan turo mu akan nan banka ko wani abu na ɗan sa maka A'a.
ciki. Ni fa ba na da account. A'a, to ya ga magana ce ta gaskiya.
To bari idan na fita in na ciro zan kirawo ka, ka zo ka ansa.
Na gode.
Ba da.
Amina, tunda Allah ya sa mun fahimci juna, ya kamata ki bani dama in turo iyayena a yi magana.
Domin kai ɗin ka zama wani tsoka ne a cikin jinin jikina. Ruhi da gangar jiki ba su da wani muradin da ya wuce kasancewa tare da kai. Amma tun da ka ji na ce ka jira wani lokaci, ka san babu shakka ina da wani babban dalili.
Zan so a ce kin gaya mu wannan wani irin dalili ne.
Ka san kai ɗin murfin sirri na ne, kuma ka san babu abin da zan iya ɓoye maka. Domin kai ne ka kawo min ɗauki a lokacin da nake buƙatar taimako. Kai ne ka kawo min tallafi a lokacin da nake mawuyacin hali. Kai ne ka cike min gurbin da ya daɗe babu komai a cikinsa. Mahmud, soyayyar da nake maka ta kai ƙarshe, amma don Allah ka yi haƙuri da wannan sirrin, ba zan iya faɗa maka shi yanzu ba.
Haba Amina, idan har kin ɗauke ni a matsayin wanda zai rufe murfin sirrinki, zuciyarki.
Tun da na ce maka akwai ƙwaƙƙwaran dalili, to don haka ka yi haƙuri, zan faɗa maka idan lokaci ya yi.
To shikenan, ba damuwa. Allah ya kawo lokacin ki gaya min.
Amin.
Likita.
Na'am.
Na je na ga jikin nata. Jiki alhamdulillah ya yi.
A to masha Allah. Kai ne mijinta ko kuma kai ne yayinta?
Ni ne mijinta likita.
Ina taya ka murna domin matarka tana ɗauke da juna biyu.
da ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Umma, ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa na speaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu.
Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tamfa, sannan da uwa uba ko.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka wani kunu.
Ni idan naga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki, kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in naga abin da zai cutar da shi in dakatar ba.
Ismail, ni za ka mara?
An mare ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimi na da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka.
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Ɗan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.